To, ni dai ina gida bayan sallar la'asar sai aka yi tanga-tanga. To ana tanga-tanga, ana ta guje-guje, ana wucewa, sai wasu suka zo da mota ko Civic ce baka a farfashe, suka ce suna neman hanyar Air Force Base ne. Sai kuma ga a ai kamar ma Kiristoci ne. Na ce to za Air Force Base ba zai muku ba. Sai na buɗe musu gate, na ce shigo gidana.
Na'am.
Sai suka shigo cikin gidana, suka yi fakin motar su, suka shiga falo na, sai na zaunar da su. Dan kuma ya ɗauki fara tunanin me ya kamata a yi, hankalin su sai na ga a tashi. Su matan dai da farko dai iyali na suka canza musu kaya, suka samu a sufa mai kyau za su ɓace don yanayin babu daɗi ƙwarai. Daga nan haka sai na jami'an tsaro waya. Kafin jami'an tsaro su zo, labari ya bazu an ce na ɓoye wasu kiristoci. Wannan ya sa matasa suka gungu suka shigo gidana za su yi a manna. Allah ya taimaka, daga kiran jami'an tsaro zuwa isowansu bai ɓata lokaci ba. Suka zo aka ɗaya harbe-harbe da sauransu, aka fasa wannan gungu. Sakamakon ganin makaman da matasa suke riƙe da shi da abubuwan suka shigo da shi, mai ɗaki na kuma ta faɗi ta suma. To nan kuma da jami'an tsaron da mu ko muna kanta, muka samu jami'an tsaron kuma suka zo suka zagaya, aka je aka ɗauko su, aka tafi da su suna Air Force Base ne. Ita ma kanta mai ɗakin nawa ta farfaɗo da muka yi ta asibiti.
To kafin 'yan sandan su shigo, su waɗannan matasan me suka yi akan gidanka?
Su ga to an gaya musu sai suka zo daga wata unguwa, ba 'yan unguwan ba ne, daga wata unguwa suka zo. Abin da nake zargi sun ji labari ne suka yi gungu kamar 20 zuwa 30 suka shigo gida, wanda waɗansu suka gani, wanda ban gani ba gaskiya, aka ce sun fi 50 sun tsaya kuma daga baya wajen masallaci suna jira su ji. Suka ce bari a duba mota, ai za a gane amma motar musulmi ne. Suka bincike motan ba su ga komai ba. Waɗansu suna cewa a tafi, waɗansu suna cewa a tsaya. A daidai wannan karni sai Allah ya kawo jami'an tsaro, 'yan sanda da 'yan vigilante service na jihar Kaduna.
Irin wannan abin na ceton waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga masu kai hare-hare a rikitan ƙabilanci da addini.
Na.
Ya sa an karrama wani limami a jihar Filato. Ban sani ba wannan ne ya baka ƙwarin gwiwar yin hakan?
To ni mutum ne mai yawo wurare daban-daban, ina ganin da al'amura suke faruwa. Akwai inda zaka je baka da gata, baka da kowa sai gatan Allah. Kuma bayan haka mu kanmu namu suna waɗansu wurare. Yanda aka ce za a yi wasu a nan, za a yi namu a can, babu daɗi. Kuma a ce mutum bai bai gani ba a kama shi a kashe, bai yayi. Wa'annan suna son su bar gari ne, sun biyo hanya za su tafi Abuja. Ina ganin ceton rayukansu zai ƙara sa musu jin daɗi da ƙoƙarin tunanin zaman lafiya, su ma a gaba yi ma wani irin haka in Allah ya sa sun samu haɗuwa da shi.
Da wannan abin da ya faru ya kare, za a ce ya kare maka ƙwarin gwiwar sake yin hakan a gaba ko yaya?
Ni na ɗaukan ma kaina za a iya ƙona min gida, a ƙona min mota, ko a ƙona motar su da su da ita. Amma buƙata na ko da za a yi haka, na san Allah ya kaddara haka, Allah ya taimake ni in ceci rayukansu. So da haka wannan ni ya ƙara ƙarfin gwiwa kuma na ji daɗi. Musamman ma yadda jami'an tsaro suka bani haɗin kai suka zo da yawa.